Fa hukuncin kisa na jiran sojin da suka shirya juyin mulki a ƙasar Benin kuma bai tafi yadda suke so ba. Kamar yadda kowa ya sani, safe yau an waye gari da sojin ƙasar Benin fa sun ce sun ƙwace ƙasar Benin, sun yi juyin mulki, a inda suka je suka yi attacking din president din a Porto Novo, sannan suka ƙwace gidan talabijin din yatsa labarai na ƙasar fa, suka saki bayanai a duniya, wanda a nan take duniya ta ɗauka da cewa fa an yi juyin mulki a ƙasar Benin. Kuma kowa ya san da cewa Benin makociyar Najeriya ce, Kwatano ake magana. A cikin sanarwar da suka fitar, wanda kusan kowa ya ganta fa, suka ce sun yi fatali da wani constitution kuma sun cire shugaban ƙasar. Sannan suka tabbatar da cewa sun yi haka ne fa domin su kawo zaman lafiya a ƙasar. A cikin sanarwar tasu dai still suka buƙaci 'yan ƙasa da su fito su zanga-zanga fa su mara musu baya. To bacin nan fa duniya ta ɗauka an yi juyin mulki a ƙasar Benin, ba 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 kowa ya ɗauka. Misalin ƙarfe 11 sai foreign minister ya je faɗa sanarwa fa, yake cewa "The situation is under control." Ku yi haƙuri, kun ganin fuskar tare shirshi ba ta fitowa kamar kunu, bana gida ne. A taƙaice dai ya ce "The situation is under control." Aka kama waɗannan sojoji fa aka makere su. Wasu daga cikin su sun gudu, kuma kun san da cewa duk wanda aka kama da ya yi yunkurin juyin mulki, juyin mulkin bai nasara fa, hukuncin kisa ne. Domin juyin mulki, attempting din juyin mulki kamar cin amanar ƙasa ne. Halin yanzu sojojin sun gudu daga cikin su fa, wasu sun tsaya. A taƙaice dai gwamnati ta ƙwace mulki yanzu, an kuma an ba su ci nasarar wannan juyin mulkin nasu ba, kuma wasu daga cikin su already sun tsere, wasu kuma an kama su. Su da sun ce sun yi wannan juyin mulkin ne fa domin ƙasar ta rikice. Kuma dama wannan shugaban ƙasar mai suna Talon ko Talon ne yana kan mulki tun 2016, sannan za a ƙara zaɓe nan da shekara mai zuwa. Wancan nan da watanni masu zuwa a April in 2026, wanda suka yi karakta ɗaya suke so su jiya abin fa. Idan ba kuma ta bayan juyin mulki sati 2 da ya gabata a Afirka. Kuma abin da zai baka mamaki shine fa ƙasar Najeriya ta wuce gaba wajen zuwa kwato mulki a ƙasar Benin, domin an tura helicopters da jets kamar da labari yake yawo. A hali yanzu ECOWAS, African Union da sauran ƙasashe fa sun yi condemning wannan juyin mulkin da aka so a ƙasar Benin. Ba abin tambaya nan, shin me kuke gani da wannan labarin juyin mulki? Sai dai mu ce Allah subhanahu wataala ya ci gaba da kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar Afirka baki ɗaya da samu dace.